Matashi kenan da ake zargi da kashe wani limami a unguwarsu a jihar Kano, wanda yanzu haka ya shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Da yammacin wannan rana ta Laraba 3 ga watan 1 na shekarar 2024, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama Haruna Yusuf, wanda aka fi sani da Nagwasani, mai shekaru 18 a duniya, wanda aka yi zargin ya yi amfani da wuka wajen kashe wani limami a unguwar Jakara. Inda rundunar ta bayyana cewar an kawo mata ƙorafin matashin ne wanda aka yi zargi ya yi amfani da wuka tare da samun wancan limami mai shekaru 45, wato Muhammad Sani, daidai lokacin da yake gudanar da alwala, tare da buga masa wannan wuka, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsa. Kuma wannan ya biyo bayan jan kunne da gargaɗi da marigayi Muhammad Sani ya yi wa matashin tare da abokansa kan cewar su daina shan tabar wiwi a gefen masallaci, wanda wannan ta harzuka matashin har ta kai shi ga aikata wancan al'amari. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.